Yadda ake sauke application na Arewa 24 akan waya. Da farko, idan kana amfani da wayar Android wadda girmanta ya kai 4.0, za ku shiga Play Store. Idan kuma iPhone kuke amfani da ita, za ku shiga Application Store. Idan kuma wasu wayoyin na daban ne, to za ku shiga browser ɗinku. Daga nan ne kuma sai ku shiga Google Page. Akwai wurin da aka tanada daga sama a ɓangare na dama domin nema, wato searching. Sai a rubuta Arewa 24, sai a danna nema, wato searching. A jerin abin da zai nuna, za ku ga tambarin Arewa 24, sai a je kansa domin a danna. Za a ga shafin ya buɗe. Daga nan za ku ga inda aka rubuta install, wato wajen sauke shi a kan wayarku. Sai ku jira na ɗan wasu lokaci. Da zarar ya gama, to shi kenan ya hau kan wayarku. Daga nan ne sai ku dawo kan wayarku, inda za ku gan shi a cikin jerin application ɗin kan wayarku. Sai ku danna, zai buɗe. A nan ne za ku ga ƙayatattun shirye-shiryenmu.
Arewa, Arewa.
Dani da kuma kama hip hop, shiri na waƙar Hausan hip hop, Arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G, ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, hip hop wanda mu kamo hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi has zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da baka bayan ciki muke ta kariyar jiki, da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu dragrin, mu arewa za mu dinga ba ku feeling.
One day, one day, one day, monkey go market and I say he no return. Yeah. One day, one day, one day, monkey go market and I say he no return.
Ok, to masu kallo dai muna tare da ku cikin dai wani sabon shirin dai namu dai na Catch Hip Hop. This na Amina Ba Umar da Nasim yo. To ya kai ne Nasim?
Wanda ke faruwa a Najeriya, da everyday hustle, gwamnati, average man, kawai everything you do, ka gane, one day be better.
Sai mu ga abin da ke faruwa ko? To okay, to yanzu dai ku To ya kai ne mazaje?
Farko na gode wa Allah, kuma na gode wa Arewa 24, kuma ina mika babban godiya ta ga shi aminin nawa No. Abinda ake nufi da AK Tenses, A yana nufin Abdul, K yana nufin Karim.
In the world, men have the right to friend to a female. I will love you, baby. Now will take you to part of the world. But there's one thing I ask you that your love is all I need. Even I love you, girl, don't blow my mind. I want to clarify your life so much, and I that you know letters on.
Ok, to masu kallo dai muna tare da ku cikin dai wani sabon shirin dai namu dai na Catch Hip Hop. This na Amina Ba Umar, aka Nomis G, aka the House of Rapper, aka kai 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 kauce.
One day, one day, one day, monkey go market.
Ok.
Ke to masu kallo dai, muna tare da ku dai cikin wannan dai shirin dai namu dai a na H Hip Hop dai. Ka kuma da shi da ma wannan shirin dai mun gaya muku cewa a yaushe kowane lungu za mu iya shiga, in ƙauye ne, in ina ne, Nomis G zai gangara, zai je ɗauko muku artist ɗin da ba ku taɓa gani ba, ba ku san labarinsa ba, domin mu nuna wa duniya abin da shi kansa wannan artist ɗin yake ciki. Saboda haka wannan satin da mun shigo cikin wani sabon dai shirin dai namu dai na H Hip Hop. Kada ya kuma tare kuna tare da Amina Umar, aka Nomis G, aka the House of Rapper, aka kai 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 kauce. Yanzu dai zan shiga cikin nan wurin, za ku lura a cikin wani unguwa muke nan kuma taka Jaba cikin Kano, inda na shigo cikin lungun da ba unguwannin kaman ba mutane, amma na fahimci cewa su dai guys ɗin da suke nan wurin, artist ɗin sun zo wurin da ba sa son mutane ne, suka zo suka buga wani gidansu a nan, amma ba za ku san daga ina suke fitowa ba, sai dai ku gan su a talabijin. Saboda haka ku ci gaba da bina inda zan shiga. Na zo gidan artist ɗin da aka Tensis, saboda haka dai kawai ku taho dai.
Cinnabon. Pedro on the beat. Pedro on the beat. Check it. I'm feeling all good today. Said I'm feeling alright. Ooh, I wanna celebrate. I wanna live my life. Said I'm sitting on a low key. Feeling like a bookie with smoke bully, yeah. Blessed to Nigeria, my country. Say I go love everyone like my family. Say we go celebrate. Oh, we go pop throw away. And if we get small money, we go throw away. Ah, yeah, throw away. Ah, one day, one day, one day, monkey go market and I say he no return. He no return. Oh, yeah. One day, one day, one day, monkey go market and I say no return. Yeah. Feeling good, I'm in my zone, yeah. Yeah. See nobody feel love you like your own, yeah. Ah. Hustle today, I'm on one flex tomorrow. You get one life, I'm on the order to borrow. Let no bad man make you frown. Don't let any Babylon pull you down, yeah. She be na carpenter, I be na mechanic. She we go hustle non-stop, I'm until we reach. She be na banker, I be na likita. I see the rock and make you carry the go. 55 and counting. Thank God for the blessings. So many lessons. Since independent, I need coach, no come the from the goes again. I should the hustle just to pray, jeje. Oluwa lókè ló ṣe bẹ́bẹ́. One day, one day, one day, monkey go market and I say he no return. Yeah. One day, one day, one day, monkey go market and I say he no return. Yeah. Gudu gudu meje, bad man wanna spoil my reggae. Aye, aye. But in the same Umoru Dampege Boka. Where they been there where we dey hustle. Show to show people use us, they fumble. Aye, aye. Still on the hustle. Listen close to the story of my struggle. Just the other day I woke up on my knees, pray to God that we blow up. Yeah, then to the studio make we hook up. We bad man Pedro, oh yeah, make we knock it up. Hey, in the club, them I burn it up. Everybody on fire, oh yeah, light it up. Boomba. They come in and sing the bombo. One day I go meet you at the top. Oh. I need go jeje, no come the farm they go zege. I should the hustle just to pray jeje. Oluwa lókè ló ṣe bẹ́bẹ́. One day, one day, one day, monkey go market and I say he no return. He no return. Oh, yeah. One day, one day, one day, monkey go market and I say he no return. Yeah. Yeah. Listen the bomb. Bad man Pedro. Check it. Son of man, and we out.
Eh, kai da Nasim yo.
Yes boss, ya kwana biyu fa, wallahi lafiya ƙalau.
To ya kai ne Nasim? To ya nazo na ganka a nan gidan kuma?
Ai na je gidan abokina na AK Tenses ko?
Okay, ya.
Yeah, yeah.
Dama shi na zo ma musamman in zo in gani, sai kuma na tsaya ina kallon irin waƙanka da kake ta yi na one day, one day, one day.
To. Yeah. Eh, one day ko, eh. Yes, representing kenan.
So dama kuma last week ba zan manta ba ka kira ni za ka yi shooting ɗin video ɗin kuma sai zama na bana gari.
Eh, video ɗin ko?
Na manta me nace da kai ma for that very.
Eh, ka ce mun kana Lagos, ai ka je wurin Chocolate City kuna da meeting ko?
Eh, yawwa wannan, okay, haka ne wannan satin ba saboda muna tunanin waɗansu abubuwan su da za a dinga a fara kallo a Arewa 24 da sauransu.
Eh, yauwa. Eh, satin yauwa. Eh, eh.
To shi sa ina shigowa nan, ni na zo wannan unguwar na ganta irin baja irin a bayan gari kuma ga gidan saboda sai da na tambaya ma aka gaya min cewa nan ne kan area Ekitensis ashe kana ciki.
To. Jaba kenan ko? Eh, nan ne.
So how is the video going on?
Yeah. Wallahi video is cool. Mashallah dai mun gama dai amma still on the editing kenan.
Okay, yanzu ana editing ɗin video ɗin kenan.
Eh, eh, ana editing yanzu, coming soon dai.
To this one day, menene ainihin shi wannan song ɗin take nufi one day? An ce wata rana.
Ah, to one day yana nufin me ke faruwa a Nigeria kenan, the everyday hustle, government, the average man. Kawai everything you're doing, ka gane, one day it will be better kawai.
Gaskiya ne.
Yauwa eh.
So kuma na ji kana cewa wai one day if monkey go market, you no go return back.
Zai dawo baya.
Duk sanda wata rana ana kai biri kasuwa fa ba zai dawo ba, akwai masu sayen shi.
Gaskiya, eh mana.
Eh, to saboda haka watan akwai abin da ake so kenan a samu kenan wata rana, wata rana watan abubuwa dai za su zo su daidaita kenan ko?
Eh, za su canza, gaskiya ne.
Duk irin wannan abubuwan da ake yi a Najeriya da waye da talaka da menene da suke jin jiki duk kowa yau wata rana za a wayi gari an samu canji kenan.
Gaskiya. Kuma zai canza.
So Nasim, yanzu wannan bidiyon naka da ka yi shooting ɗinsa a cikin 'yan kwanakin nan, da yaushe ne kake ganin kamar bidiyo ɗin naka zai fito?
Ah, daga nan zuwa sati 2, ba zai wuce sati 2.
Ok, daga nan zuwa sati biyu za a saki bidiyo ɗin.
Eh, eh, daga nan zuwa sati. Eh, za a saka video.
Waye directing ɗin bidiyo ɗin?
Ah, director iBit Pictures, amma DOP Green Films, sai kuma editor Bankis Babaji, The Spotlight, yeah.
Okay. Ok, ka san ka ce wai DOP Green Films ne ko menene?
DOP, yeah, Green Films.
To mutane masu kallo ba san DOP ba, cameraman kenan.
Okay, cameraman kenan.
Eh, wanda ya ɗauka kenan.
Eh, eh, wanda yauwa, eh.
Dan ka san akwai abin da ma nake so a mutane su fahimta da bidiyo. Za a ga an ce directed by kaza, amma kuma sai ga cewa a cikin wannan ɓangaren sai ga akwai wanda ya yi kyamara ma fa wanda ba a san ma shi ne ya yi ba, amma sai ga ƙarshe duk director ne ke ɗaukan wannan abubuwan.
Ba sama gaskiya ne. Gaskiya ne.
Watan wani ya yi shooting kuma wanda zai editing daban kenan.
Eh, eh, in wani yayi shooting, wani zai editing kuma wani ya directing daban.
Ok. Gaskiya ne. So yanda za a yi aikin ita wannan one day ɗin kenan.
Eh, gaskiya.
Na ga rigan kenan. Ka raba wa mutane kenan rigan a cikin bidiyon ko dai?
Ah, za mu fara rabawa amma ba mu fara dai.
Ok.
One day, one day, one day, monkey go market and I say no return. Yeah, ay, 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 ay. Yeah.
So Nasim yanzu tun da kai dama mun jima daga dan na san dama kun taɓa kallon shi a cikin shirin Hip Hop da jimawa.
Za mu fara. Yeah.
Na san yanzu ban san abin da za ka iya faɗa ba cikin irin ci gaban da aka samu yanzu a harkan music a Arewa.
To gaskiya a harkar music Arewa gaskiya mun ci gaba sosai ba fa saboda ga likes kamar su Morel, su Classic, su Hafiz, ka gane?
Eh,
Yanzu ana ji da mu gaskiya Nigeria.
gaskiya ne.
Right now Arewa hip hop is doing big in Nigeria. Eh, ga su Nomis G, irin big name kenan, ka gane?
Gaskiya ne. Eh, to amma yanzu Nasim haka abin da nake so ka gane in ɗan daɗa sani shine guda ɗaya an girma amma kai kanka waƙoƙin da kai na da da irin izuwa yanzu ya kake ganin karɓar su da aka yi yanzu?
Eh. Eh.
Saboda ka san a da ba an nan jima amma yanzu ya kake ganin ci gaban ka kai kanka a Arewa?
Eh. Ah, definitely, mun ɗan samu cigaba saboda we're getting better every day. Ka gane? Eh, with better videos, better quality, better locations.
Yeah, yeah.
So, and the listeners, masu jin mu a can dai to, they are patronizing us dai.
Eh,
So we're really doing well, mashallah.
gaskiya ne. Yauwa ka san kwanakin baya akwai tambayar da mutane suka yi min, na san ma masu kallo za su so su sani yanzu shine dan a kanka ne.
Eh, eh.
Sai na ce to sai dai mun sake haɗuwa a cikin wani abu sannan zan tambayar da za a iya ji a san me ke faruwa.
Okay, okay, okay.
Shine issue ɗin kwanakin baya ana ta maganar cewa wai kamar kuna tare da su Sani Danja da sauransu. Ni kuma abin da na riga na sani shine kamar manajan ka shine manajan a Sani Danja.
Eh,
Amma kuma ban sani ba ne.
eh, eh.
Saboda mutane sun gan ku a cikin waɗansu videos da ɗan dama haka wanda ka yi ma tare da Sani Danja da sauransu ko zan suka gaya wa a masu kallo cewa menene alakanka da su?
Okay, yeah, muna da management ɗaya dai. Eh, manager ɗina, saboda ina da manager guda biyu dai.
Okay. Gaskiya?
Yauwa.
Akwai MD Coca, akwai iBit.
Okay.
To MD Coca shine manajan Sani Danja kuma.
Okay.
Eh, so we share the same manager dai. Amma banda wancan, to he's a friend. He's somebody that has gone really far in the industry and I see him as a mentor kind of, yeah.
Okay, kun yi wani waƙa ne tare da Sani Danja haka?
Yauwa.
Ka featuring ɗinsa?
Eh, akwai wani waƙa dai amma ba muyi releasing ba dai.
Okay.
Some things on the ground kenan.
Okay, akwai abin da aka yi wata masu kallo duk suna ji kenan da sun san cewa gaba akwai abin da zai zo kenan tare Nasim featuring Sani Danja kenan ko?
Eh. Coming soon kenan. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To, a Nasim, ka san duk da dai na san cewa ana kallon ka kuma an san ka, dan ya kamata a ce ka ɗan gaya wa mutane kaɗan daga cikin tarihin kai, ɗan ina ne, ina aka haife ka da sauransu domin su daɗa ji.
Yeah. Okay. Yauwa ta. Suka kalla mu, sunana Nasim Umaru kuma ni ɗan Edo amma a Kano aka haife ni dai. Ni ɗan Bendel ne amma aka haife ni a Panshekara. To zan iya ce ni ɗan Kano ne ko yayi?
Gaskiya ne, eh.
Yauwa to.
A nan duk ka tashi yau.
Sai yauwa ni ne na yi makarantar ɗina kome da kome dai. Ɗan Kano ne gaskiya.
Ok, gaskiya ne, komai da komai a Kano, kuma daga nan Kanon za a hitting ɗin duniya kenan gabaki ɗaya.
Eh. Yeah, from Lagos to Africa, Africa to the world.
Straight. Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne, yes boss.
To yanzu shi wannan shi AK106 ɗin yana ciki ne ko kuma me yake ciki?
Eh. Ah, yana ciki, yana ciki.
Eh?
Eh mana, eh mana yana ciki.
Yana ciki? To yanzu mu shiga ciki kenan mu je mu ga abin da yake faruwa ko?
Yauwa ta. Yauwa.
To okay, to yanzu dai ku biyo mu.
Sunana Ibrahim Isa, wanda aka fi sani da Ibit. Ni ne directing one day video na Nasim wanda muka yi last week. Jama'a, ina so in gaya muku, ku tsaya ku saurari bidiyon nan ku sha kallo. Saboda bidiyon nan mun yi shi mun yi magana akan Najeriya ne da kuma abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan.
Sunana Yusuf Abdulkarim Yudoma, ni assistant ɗin shi ne. Tare muka gabatar da bidiyon. Gaskiya bidiyo yana da kyau, ya yi kyau sosai yadda ya kamata. Muna fatan mutane za su fito su kalli wannan bidiyo kuma kowa ya samu nashi. Kada ku bari a barku a baya. Kuma wannan shiri gaskiya na Arewa 24 yana da matuƙar amfani. Don shi yake fiddo da wasu abubuwan da suka shafi hip hop wanda da ba a ma san da su ba, duk sun ɓuya, amma dalilin wannan gidan talabishin na Arewa 24 duk sun fito, yanzu ana ganin su. Gaskiya muna miƙa godiyarmu sosai ga Nomis G da abokanan aikin shi da kuma mutanen da suke gabatar da ayyukansu a cikin Arewa 24, da kuma mu 'yan kallo muna jin daɗin dukkan shirye-shiryen.
One day, one day, one day, monkey go market.
Kaga sabon bidiyo na kuwa? Wannan bidiyon is gonna be the bomb. It's gonna be one of the best video in town, man.
AK Tenses, yo, what's poppin'?
Kaga yanzu,
Okay.
Guess who's here, man?
yes, Ah, Arewa 24 in the house, yo.
Okay, yeah, okay, yeah.
Yeah, Nomis G in the house, yo.
Eh, na gode. This is AK106, yeah.
One love, man. One love, Nomis G.
To ya haka ne, mazaje kenan.
And we have Nasim also in the house.
Eh, ai mun shigo yau kuma mun zo nan, na gangaro na shigo kuma na samu Nasim yana ta ɗan ba da abubuwan, sai ce ai kuna tare da sauransu.
What's up, Nasim? What's poppin', man? How you doing? Eh, Nomis G in the house, yo. Eh, gaskiya ne. Wannan gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai to dama ni yau na yi tattaki ne na musamman domin zo in ga AK106.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma sai kawai na zo na ga Nasim da shi da one day ɗinsa.
Gaskiya ne.
Eh, one day gobe ta.
Yeah. Yeah, one day things is gonna get better.
Eh, ko ba haka ba. Ok, to masu kallo dai muna tare da ku dai cikin wannan da shirin dai na H Hip Hop inda muke cikin gidan AK106, ko ba haka ba ne?
10, 6. Yeah, haka ne.
Sannan kuma ga Nasim mai one day di yau dai muna cikin a wannan gidan dai na AK106 a bayan gari.
Yeah, one day in the house. Yeah.
Kun san su fa gayu fa zuwa suke su gina gida a gun da ma ba jama'a, saboda ba su yadda ba dama kai dama ina tunanin kana son kai irin gidajen su 50 Cent ɗin nan ne ko? Watan a cikin wani bush
Eh, ya shi yasa ai ba ma son takura, ka gane, ai gara mu samu guri, gurin da ba kowa, mu je mu samu mu gina gidajenmu a gurin mu zauna mu ji daɗi.
ne daban. Eh, sai a nan za ku ringa rubuta waƙoƙinku kuna waɗansu waye da sauransu.
A nan za mu zauna mu samu natsuwa kuma da me, ka gane ka sani.
To shikenan masu kallo, yanzu dai za mu ɗan zauna inda za mu tattauna, amma ina zan zauna saboda nan baƙo ne ni, sai a ban inda zan zauna.
Yauwa, get seated, get seated, no get seated, yeah.
Ok, to shikenan ba damuwa.
Yeah.
Yanzu bari mu zo mu fara ɗan tattauna tun da yau da AK106 kai ne baƙon mu ko?
Yeah. Gaskiya ne.
Na wani satin AK106 zan so kalli masu kallo a cikin shirinmu na H Hip Hop a kaɗan gabatar mana da kanka yanzu.
Yeah. Yeah. Ya alhamdulillahi, da farko na gode wa Allah kuma na gode wa Arewa 24, kuma ina miƙa babban godiya ta ga shi aminin nawa Nomis G.
Eh.
Kuma saboda ni AK106, abin da ake nufi da AK106, A yana nufin Abdul, K yana nufin Karim. Sannan kuma shi wannan 106 ɗin da ake ta faɗa, ake ta faɗa, it simply means the hard way is over. So saboda haka masu kallon mu, kun daɗe kuna jin AK106, kun daɗe kuna jin Nasim, amma ga mu dai live to a gida. So saboda haka babu abin da za mu ce muku sai dai kawai ku ci gaba da mana addu'o'i, kuma in sha Allahu Za mu dinga ba ku abubuwan da kuke buƙata.
Gaskiya. Gaskiya. To, AK10C, Abdulkarim ko? Abdulkarim shine ainihin sunan ko?
Eh, sunana Abdulkarim.
Sunan yau ainihin kai ɗan ina ne kai? Kai wani yare? Kai Bahaushe ne ko akwai wani yare da kake da shi?
Eh, da farko dai zan iya cewa ni ɗan Afirka ne, kuma ni kawai dai gaba ɗaya ni ɗan Kogi ne.
Eh, kai ɗan Kogi ne.
Igala by tribe, so ni ɗan Kogi State ne. So alhamdulillah, to Kano dai sai godiya, kuma ina miƙa gaisuwa na da ga musamman irin manya manyan artist ɗinmu na Kano wanda suna nan daga Arewa suna ƙoƙari, mutane kamar su Nomis G, mutane kamar su Nasim dai da dai suke ƙoƙari alongside my brother with me here, Redman. So babu abin da za mu iya cewa sai godiya. So Alhamdulillah, Arewa 24.
Gaskiya. To AK10C, zan so in ji da yaushe ka fara ma ita kanta waƙar ba na hip hop ɗin da kake cikinsa yanzu.
Eh, waƙar hip hop waƙa ce wadda aƙalla yanzu na kai shekara 7 zuwa 8 ina yin ta. Kuma alhamdulillah a wannan waƙa, waƙoƙi na hip hop na fuskanci abubuwa na alkhairi da dama a rayuwana, sai dai godiya kawai, sai dai mu ci gaba da godiya Allah saboda hip hop gaskiya abu ne wanda kawai idan mutum Allah ya bashi inspiration ɗin kuma yana da talent ɗin, he should just keep working upon it. Kuma na yi believing wata rana zai achieve ɗin abin da yake buƙata in sha Allah.
Gaskiya ne. To, A AK10C, na fahimci dai akwai abin da nake so masu kallo su sani a game da kai.
Yeah.
Akwai artist ɗin da zaka ga da dama ana ganin su cewa kamar waɗansu basa zuwa makaranta ko kuma waɗansu sun haƙura da karatu ne suka zo suka miƙa rayuwarsu kawai ga music. AK10C, ya maganar karatu kai a tare da kai? Ka gama karatu ne da ka kawo ga wannan matsayin ko a'a, ya ake ciki?
Ya, da farko dai jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, ni AK Tensis na gama karatuna ne a nan Bayero University a nan Kano. So na kammala karatuna ne na kuma abin da na karanta, na karanti wato Turanci kamar yadda kuka sani. Kuma ni graduate ne kamar yadda kuka sani. Kuma ni yanzu kamar yadda kuka sani ko a gidana ma za ku ga na liƙa wato convocation ɗina ranar da na yi graduation ɗina da kuma 'yan uwa na abokan arziki da suka zo haka aka ɗauki hotuna da su dai. So muna da iri yanzu dai daga ga hotuna na ma a can bango za ku iya ganinsa na graduation ɗina da yadda na kammala karatuna dai da sauransu. So wannan shine gaskiya.
Ok, to AK10C, dama lokacin da kana karatun kuma kana shi music ɗin ne ko a'a sai da ka gama karatu ka je ka yi service? A ina ka yi service?
Eh, da farko da dama na gode wa Allah, wannan tambaya ce mai kyau. Na yi service ɗina a nan kamfanina, ana kiran kamfanina Daɗin Kowa Investments Limited a Kano, a nan airport. So kamfanin belongs to my dad. So wannan kamfani is called Daɗin Kowa Investment Limited, DK Investment Limited. So which is presently yanzu ni nake handling ɗin stuffs ɗin da suke wannan kamfani da abubuwa da komai da komai yanzu. Kuma to wannan kamfanin nawa a can na yi karatuna, na yi serve, na yi komai da komai nawa, na kammala karatuna a nan.
A nan ka zo ka yi serving.
Eh, na yi service na gama.
Kamfanin shi me ake yi a kamfanin, me ake abun a kamfanin shi Daɗin Kowa ɗin Investment?
Eh, alhamdulillah. Wannan kamfani dai abin da ake a wannan gurin muna importation kuma muna exportation kuma muna clearing and forwarding. So it's an agency.
Okay.
So wannan agency ɗin kuma kamfanin dai zan ce kamar na dad ɗina ne, kuma komai da komai ya zo ya kasance Allah ya masa rasuwa, is late, so ya kasance mu muke kula da abubuwa a gurin. Eh, wannan gaskiya eh.
Ok, shine sai kuka zo kuka yi taking over, kana kula kuma kai baka bari abun ya zo ya faɗi ba da sauransu sai ka ci gaba da shi.
Eh, abubuwa sun lalace ba yauwa.
Watan kana nan kenan kana zuwa makaranta kuma kana music duk at the same time?
Eh, gaskiya ne. Eh, at the same time gaskiya ne.
Eh, duk a lokacin?
Eh, duk a lokaci ɗaya ina zuwa makaranta kamar part time haka, idan na dawo sai in shiga studio sometime recording ɗin wasu abubuwa nawa da sauransu. In tafi Lagos dai da sauransu, in je in yi wasu abubuwa dai da dama dai. Aƙalla na je Lagos na samu marketers da dama, mun zauna da su kuma mun yi deals da su, kuma alhamdulillah na ga wannan sai dai godiya.
Okay.
Eh, alhamdulillah gaskiya.
Ok, to yanzu AK10C, kamar yanzu waƙoƙin ka ba da nake so mu duba mu gani ko kuma mutane su fahimta. Shine waƙoƙin ka kai wani mene suke magana a kai?
Wannan waƙar da na yi, Trouble of Love, wato tana magana ne akan irin matsalolin da gayu suke samu da 'yan mata. Wato idan ana magana akan soyayya, ka gane ai, ana magana akan Trouble of Love. Trouble of Love ana magana ne akan soyayya, matsalolin da ake samu tsakanin saurayi da budurwa idan suna soyayya. To irin matsalolin da ake samu, sai ka ga shi saurayi, sai ka ga shi yana dating ɗin mata kaman aƙalla kaman guda biyu, uku. To wanda ita wannan yarinyar ba ta da idea akan wannan soyayya da ke tsakaninsu. To sai daga baya in ta zo ta yi find out kuma sai ka ga an zo ana samun matsala, tana cewa saurayin ya yi betray ɗinta da sauran abubuwa dai da sauransu dai da shi ne dai. To wannan dai muna waƙa nan ne domin mu jawo hankalin jama'a su san cewan su waƴannan mata suna da 'yanci.
Okay.
Mata da aka sani suna da 'yanci. Saboda haka gayu wayanda suke irin wannan abubuwan, da Allah su daina, da Allah. Ya kamata su san mutuncin mata saboda mata suna da mutunci kuma suna da levels.
Eh, wata suna da muhimmanci kenan.
Eh, suna da muhimmanci a rayuwa gaskiya.
Ya kamata kuma a dinga ba wa 'ya mace martaba da muhimmanci, a dinga kallonta cewa wata mace ce da ya kamata a ba ta girma.
Eh, martabarta da girmanta. Eh, eh.
Bai kamata watan ana jone-jone kenan ba da sauransu ko?
Wannan gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
To kuma me yasa ku yanzu ku artist sai dai ku dinga magana akan kawai Nasim, sai dai ka ji kamar ana yin waƙoƙi ne akan soyayya amma ba a yin waƙoƙi kuma akan aure?
Eh, gaskiya ne.
Saboda shi kanshi aure ai shine babban abu, ba wai soyayya ba, ko ba haka ba ne?
Mm. Gaskiya ne. Tabbas. Ƙwarai.
Wannan soyayya wani abu ne kawai inda ka san kawai aka kira waya ne in network ɗin kawai an gama ya ɗauke ya ɗauke. Shi kuma aure wancan shi yake da dahir.
Gaskiya ne.
Ka gane kuma kamar ni abin da nake so kenan, me yasa ku ba kwa yin abin da za ku ba wa mutane message akan aure, a san muhimmancin aure, a san menene ma yasa ake son a yi auren?
Mm.
Kawai sai dai inga kawai ku kawai kun basar wasan kai Nasim a cikin 'yan waƙoƙinka akwai wani irin waƙa da ka yi haka irin wanda ake
Gaskiya ne.
Aure?
ba da, eh.
Eh, akwai ai a Ranar Murna. Wanda na yi featuring Adam Zango ko?
Okay, Ranar Murna. Okay, wanda kuka yi da Adam Zango ko?
Eh, muka yi shi da Adam Zango.
Ranar Murna ko?
Eh, Murna.
Watan aure kenan, ranar aure. To kaga a watan Nasim kai kana da wani saƙo da ka miƙa akan aure.
Eh. Mm.
Ke amma shi AK 106 fa shi waƙarsa fa kawai soyayya ce fa kawai. Eh, akwai waɗansu.
Eh, amma dai kamar yadda nake magana a kai dai akwai waƙoƙi wanda da dama wanda muka yi akan aure.
Eh.
Saboda ka san ita aure, waƙoƙi da muka yi akan aure kamar saƙonni ne wanda muka aika wa across, globally, ka gane, the world, saboda su fuskanci irin yadda ake zama irin kamar ta auratayya dai da sauransu.
Mm, mutane. Mm. Mm.
Amma abin da yake faruwa guda ɗaya ne, waƙoƙi kamar na aure, mun yi waƙoƙi kamar na aure da dama wanda kusan ma akwai lokacin ma da idan ma za a ɗaura aure haka, shi wannan aminin nawa Redman wanda yake tare da ni wannan, eh, gashi nan kusa.
Mm. Eh.
So mun yi waƙe-waƙe da su da shi na aure, kamar waƙoƙi na aure haka. Akwai duk wanda akwai wani ɗan uwan mu wanda shi ma is a member of Max Unit, ana kiransa A-Shax.
Yeah. Mm.
So idan kuka kalli bidiyo na za ku gan shi, shi ma ya ɗan basar a gefe. So eh, yana ɗan ba da feelings ɗinsa.
Eh, yana ɗan ba da feelings kenan.
So shi ma yana nan. So wanda shi ma yanzu da kansa ɗin dai yanzu ya yi auren kuma wannan waƙoƙi wanda aka yi throughout mun yi waƙoƙi kamar guda uku na aurensa gaba ɗaya.
Eh. Mm.
So gaba ɗaya mu muka yi masa wannan waƙoƙi na aure gaba ɗaya.
Eh, ka gane, eh, to ka gane wannan aure ne ka yi.
Eh, eh,
Ka gane wannan ka yi wa abokinka ne. A'a, abin da nake nufi music da zai contain message a game da martaba aure da irin importance na ainihin shi, shi marriage ɗin.
eh, eh. Eh, akwai wanda muka yi. Akwai wanda muka yi gaskiya ne.
Okay, okay, to dama shine abin da nake nufi kenan.
Akwai wanda muka yi akan aure.
To yanzu kamar waƙoƙinka nawa kai yanzu AK 106?
Eh, ina da waƙoƙi aƙalla za su kai kamar guda 15 wanda kuma na yi shooting ɗin guda uku, amma ɗaya ne dai yanzu on ground wanda ya zama, ya kasance ya zama ready a ƙasa wanda aka gama an tace shi, an gama komai, an yi editing, kuma yanzu ma I believe mutane yanzu suna feeling ɗinsa, kuma Arewa 24 ma suna feeling ɗinsa, jama'a waje ma duk ko ina ma suna, eh, wannan shi.
Mm. Okay, so shine wanda kaɗai kai videos akan shi ko?
Eh, wanda eh shine na yi bidiyo akansa.
To AK 106 da can ka yi releasing album ne kai?
Eh, da can na yi releasing ɗin album. Wannan album ɗin da na yi releasing is titled Trouble of Love. Wannan shine official album ɗina na farko da na fara releasing a year 2000.
Okay.
Ok, a year 2000 ka fara releasing da sauransu.
Yeah, year 2000 na releasing ɗin wannan album ɗin. It's titled Trouble of Love.
Lokacin da ok ka yi kai, to yanzu kuma wani sabon album kenan kake working a kai?
Yeah. Yeah. Eh, yanzu ina working a wani sabon album ɗina ne.
To,
Wannan kuma album ɗin kuma is called Arewa Gamu.
ok, Arewa ga ku, watan a gan ku su gan ku, su san ku ne kuka zo.
Eh, eh, Arewa Gamu. Eh, Arewa su gan mu, su san mu ne muka zo, su san mun dawo kuma su san muna nan.
Eh, to yanzu inda muka shigo nan wurin kaga na samu Nasim a nan yana ta ɗan rehearsal sa, ya ce kuna da wani deal ne ko da za ku je ku yi.
Eh, so shine. Eh, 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 gaskiya ne.
Ban sani ba Nasim, watan dai kun zo ne kuna da wani deal ne tare da shi kenan ko?
Akwai wasu aiki, wasu videos da recording za mu yi kwanan nan ne.
Ok.
Eh, so mun zo rehearsal ne da wasu Mm, gaskiya ne.
Eh, shi ne ake ta working aka zo aka ɗan basar a nan gidan shi AK106 kenan.
Eh.
So to yanzu AK106 ka gane, ka ga yanzu kai ka gama degree, ka gane kuma amma English.
Yeah. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To yanzu karatunka, me karatun wane irin gudummawa karatunka ya baka a cikin waƙoƙin da kake a cikin harkar waƙa da kake?
Eh, gaskiya karatuna gaskiya ya bani dama sosai, ya bani ilimi sosai. Saboda ilimin da nake nufi a yanzu a rayuwa ma idan mutum ya duba idan bai karatu ba gaskiya sai ya ga rayuwarsa ba amfani. To ni karatuna ya koya mun yadda zan yi rubutu kuma ya koya mun yadda zan karanta kuma ya koya mun yadda zan tarbiyyar da mutane. Kuma duk lokacin da na tashi yin waƙa zan yi waƙa wanda zai yi educating ɗin mutane kuma ya koyar da su abin da ba su sani ba. Kuma ita rayuwar nan ma gaba ɗaya ko wani artist ne kamar irin upcoming na waje ina so in ƙara enlighten ɗinsu cewa gaskiya su yi ƙoƙari su je makaranta, su yi karatu saboda karatu yana da amfani sosai. Saboda mu yanzu ma karatun ne shi ya sa ya kai mu wannan matsayi har muka samu abin da muke so a rayuwa yau. So saboda haka muna gode wa Arewa 24 kuma mun gode wa Nomis G a wannan.
Gaskiya ne. To yanzu dai a cikin 'yan waɗannan waƙoƙin naka da kai da ke cewa wancan album ɗin ba, The Trouble of Love da sauransu, ya kamata mu ɗan je inda za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci masu kallo.
Yeah.
A inda yanzu in mun tafi kuma mun je mun dawo, ku dai zauna dai a gaban talabijin dai kada ku manta kuna tare da Nomis G aka da Hausa Rapper, aka tare da Nasim, aka tare da kuma AK106.
AK106.
Saboda haka za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci inda za mu je mu dawo, mun je mun dawo kuma za mu je mu kalli bidiyon AK106 in mun kalla sai mu dawo kuma sai mu zo mu tattauna.
Yeah.
Saboda haka dai ku zauna a gaban talabijin.
One day, one day, one day, monkey go monkey. One day, one day, monkey go monkey.
I want to know the trouble of your love. I want to know the trouble of your love. I want to know, baby, the trouble of your love. I want to know the trouble of your love. Whatever you need, baby, I'm going to get you to the party that you wish to feel me. I will never go back. I wish not to run alone. I only hope on you, baby. I only hope on you, baby. Love dedicate to every man in the world. Men have the right to friend, to a female. I will love you, baby. I will take you to part of the world. But there's one thing I just kill it that your love is all I need. Even I love you, girl, don't blow my mind. I want to clarify your life so much, and night that you know letters on my mind. I promise to do so, girl. I want to know the trouble of your love. I want to know the trouble of your love. I want to know, baby, the trouble of your love. I want to know the trouble of your love. Baby, my heart is so show you how I love you so, soul to soul. A great love vision in the world. And when I go looking for my love, I'm screaming in the public like a crazy guy. Baby, without you, I we gone like a seal, which is crazy. Remember, if you love me, girl, I will not blow your mind. To the determinants of respect and peace to a love that's right goes on in the music of calling. On trouble of love. On trouble of love. This is the number one big boss. I want to know the trouble of your love. I want to know the trouble of your love.
One day, one day, monkey go
Ok, to masu kallo dai barkamu da dawowa cikin dai wannan dai shirin namu dai na Hip Hop.
Inda muka je muka kalli wannan waƙa ta AK10 wato Trouble of Love, wato irin rigingimun soyayya kenan, rugunsuman nan da ake buga, ko ba haka ba ne?
Yeah. Eh, gaskiya ne.
To yanzu abin da zan so ka gane, AK10 6, wannan bidiyo ɗin da kuka je kuka yi, yaushe aka yi bidiyon, ya kuka yi bidiyon, a ina kuka yi bidiyo ɗin?
Tsakanin masoya ba? Yeah.
Na ga da swimming pool da ina ne da waye da sauransu.
Alright, wannan video Trouble of Love, mun yi shi ne mun ɗauki some part ne a Port Harcourt, yanda kuma muka ƙaraso muka shigo nan garin Kano, Tumbin Giwa, ko da me ka zo an fika, a nan gida na, a nan Brigade muka ƙarasa wasu parts ɗin Trouble of Love, wanda shi Dimage shi ne ya yi shooting ɗin wannan video, kuma it was later directed by Dimage himself. So, na gode.
Ok, inda aka samu bidiyo ɗin kenan da sauransu.
Trouble of Love ba?
Yanzu akwai waɗansu videos ɗin da kake tunanin cewa da za su shigo kasuwa za a fara kallon su nan gaba?
Eh, gaskiya ne. Akwai videos wanda za su shigo kasuwa wanda za a fara kallon su nan ba da jimawa ba. Aƙalla ba zai ɗau lokaci ba. Wannan videos yanzu we are working on them presently. An yi shooting ɗinsu ma, kawai muna so mu ajiye su ne, mu bincike su, mu duba su, mu gyara wasu kurakuranmu sannan mu sake su.
Ok.
Eh.
To yanzu su waɗannan guys ɗin fa da na gani, wancan shi na gan shi a ɗaya bidiyon a cikin wannan abun da shi ya rap ɗin nan ko?
Eh, wannan wanda kuka gani shi wannan ana kiransa wato Redman kenan.
Yauwa. AK Redman, jan mutum kenan.
Eh, eh, jan mutum kenan.
Eh, wannan wato shine jan mutum.
So shi yasa, kamar yadda kuka sani gashi nan ma ya sa jan riga.
Mm. Eh, ok. To shi kuma wannan yaron shi kuma fa?
Yauwa. Eh, eh.
Wannan shi.
Shi kuma wannan sunansa Jay, kuma is a dancer.
Mm.
Kawai shi wannan wato na yarda da shi in dai rawa ne to ina ji da shi sosai.
Mm.
Saboda wannan, record label ɗina Max Unit Entertainment, shi ne yaron da na fara recording.
Mm.
Ya zo na same shi, na ga yana da talents, yana da skills, yana da potentials.
Mm.
Na ga yana da abubuwan da nake buƙata. Na yi welcoming ɗinsa into hood ɗina, wato levels ɗin.
Mm.
Na sa shi a ciki.
Gaskiya.
Ya zo yana hip hop, yana rawa, ina na ga dai yaron is very good.
Mm.
So wannan bani da matsala da shi, na yarda da shi.
Okay. So yanzu kai ne kake, yanzu yana ƙarƙashin ka kenan shi wannan yaron inda kake ɗaukar nauyinsa da duk wani performance da zai je kai ne kake kula da shi, har da ɗan wankan shi ma da zai kenan kana za ka siyo masa takalmi, ka siyo mashi mene da sauransu ba.
Eh, yana ƙarƙashin record label ɗina. Eh, eh, da komai da komai nasa. Eh, eh, komai da komai. Eh, gaskiya ne. Eh.
So kai jiya kana zuwa makaranta ne kai?
Eh, ina zuwa makaranta.
Ok, in ka taso ne kake zuwa nan wurin?
Eh.
Eh, ko kuma weekend shine za ku zo nan ku zo kuyi abin da za ku yi ko?
Yeah. Eh.
To kai Mr. J fa, kafin mu tafi dole ne sai ka ɗan bani nima wani feelings ɗin na ɗan kalla kuma wasu ma masu kallo su ɗan kiyaye ko?
Gaskiya ne.
Amma dai za mu dawo dai za a ɗan tattauna da sauransu. Yanzu maganar da za mu yi da ku shine a nan wurin gaba ki ɗaya. Nasim, muna tare da kai dan yau dai Nasim dai na riƙe ka, amma dama ba janyo ka ne ba, samun ka ne a gidan.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne? Nasim da shi kanshi AK10 6, dukkan ku a nan wurin ba.
Eh. Mm.
Zan ce kun waɗansu challenges kuke facing, kamar kai dai tukuna kai nake son ji wani challenges ka dinga facing irin ka dinga fuskanta kafin har ka zo ga wannan abu matsayin.
Yauwa, da farko challenges ɗin da muke samu shine kamar na kuɗi. Kamar yadda kuka sani jama'a, ita music fa gaba ɗaya ba ta yiwuwa in dai ba kuɗi. So wannan challenges ɗin da muke facing, to na gode wa Allah da ya kasance ni ina da aikin yi kuma ina da companies ɗina, kuma ina da I'm into building and constructing na kamar estate developer. So wannan harkoki da nake yi shi ya sa na samu kuɗi, na shiga music, na zo na yi promoting ɗin music ɗina da shi har Allah ya kai ni ga wannan matsayi.
Ok, to gaskiya ne.
Eh, gaskiya.
Yanzu to kai baka tunanin yanzu misali tun da kai kana da wani sana'a irin da kake babba ga ku da kamfani ba za ka yi facing ɗin shi ko shi music ɗin da kake kana da passion ne dama can asali akan shi zaka ke haɗa biyu.
Eh, music ne abu ne wanda yake is flows in my vein, is inside me. Music ne is abu that I can never do without. I can never do without music saboda music abu ne wanda na fara shi tun ina ɗan ƙanƙani, kuma mom tawa ta ce in ci gaba da yi saboda ta ga ina da talent akan music ɗin. So shi ne ya sa dai abin da ya sa dai na ga ya kamata in ci gaba da yi saboda music kuma talent ɗina da nake da shi bai kamata ba abu ba ne wanda kawai zan bar shi ya tafi ba for nothing ba. Ya kamata a san abin da nake yi akan music ɗin gaskiya.
Gaskiya. So yanzu AK10 6, Nasim, na san shi yanzu nan dai wani babban artist ne shi ma da yake Ɗan tasowa ko ba haka ba ne da za a ji shi ba.
Yes, boss.
Su yanzu su irin wai ku artist ɗin nan, ka san ni abin da nake kallo a nan wurin ne. To da abin ku yi rinƙa haƙuri da ni fa. Da abin da na gani sai na yi magana. Dan ni bana barin abu.
Wannan gaskiya ne.
Ina juyawa nan sai in ga wata gold chain a nan. Ina juya can sai in ga wata gold chain. Wai ku 'yan hip hop ɗin nan dole wai me amfanin wannan chain ɗin da kuke saka ta?
Eh. To kasan hip hop is a culture. Ka gane? It's not just a brand of music kenan.
Yeah. Gaskiya ne.
So a hip hop, you have to reflect in your hustle. And kamar ni yanzu, my way of showing myself how far I've come, abin da na yi achieving is by gathering gold for myself.
Gaskiya ne.
So each time I look at myself, yauwa, ka gane?
Eh, kuna da jin fa manyan gayu fa.
I remember where I'm coming from, ka gane?
Watan suna son su nuna cewa su fa sun ja 'yan canji. Kun san gayu in suka ja 'yan canji to sai an gani a jikinsu.
Yeah.
Watan nan wuya akwai gold, nan kuma hannun ma gashi akwai gold.
Yauwa.
Ko ba haka ba ne? Shi kanshi AK 106 ɗin can wurin fa akwai gold.
Gaskiya.
Nan kuma gashi a nan. Yanzu shi wannan to wane designer kenan shi nan kamar kana.
Eh, wannan designer ne classic. Wannan ana samun irinsu ne daga Dubai. So mun yi obtaining ɗinsa kamar yadda kuka sani.
Eh,
Kuna gani akwatin TV ku, mun zo mun samo shi ne daga wannan babban garin Dubai.
na gode. Eh.
Mun shigo da shi birnin Kano.
Eh.
Kuma kamar yadda kuka sani, a matsayin ka na artist, dole ne ka sa designers, dole ne ka sa kaya masu tsada, masu kyau sosai.
Dole. To yanzu yau wato kuna cewa artist dole ne a matsayin ka na artist su samu mutum ya dinga saka kaya mai tsada, designer. To what of su kuma yaran da suke tasowa fa upcoming artist ɗin da ba su da ko sisi yanzu dole ne su ma sai sun sa kaya mai kyau?
Ah, the thing is they never stop believing. Kamar yanzu, there's time for everything. Ka gane? A yanzu tun da ke shi upcoming ɗin kawai you're paying attention a waƙan shi.
Gaskiya ne.
Ka gane? When you get to a level, ka ɗan samu kuɗi yauwa sai ka dinga siya designers ɗin.
Okay.
Amma a yanzu kawai ka tara kuɗinka, ka je studio ka buga waƙa mai kyau. Yauwa, ka gane?
Watan ba wai mutum zai dinga sa lalle sai ya sa kayan da su wani suka.
Ah, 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 you get.
Saboda ka san su yaran yanzu tun da muke tare da su magana ce ta gaskiya.
Eh.
Da yaro ya ɗan fara music ba shi da kuɗi za ka ga yana dagiya lalle by force. Sai ya je ya siyo wani ƙaton Timberland, sai ya je ya siyo wani kaza.
Ah, ah, ah.
Wanda kuma kamata tayi a ce abin da mutum yake da shi ya yi amfani da shi.
Tabbas.
Ba sai ka saka wancan ba. Ka san abin da ya sa nake son America kenan. Americans mu a Najeriya mu ne muke mai da abu. Ana an daina yayin kaza.
Mm, eh, at all.
Su kuma America basa daina yayin komai. London dai nan duk Turai basa daina yayin komai. Shi sa mu ne muke bawa kanmu wahala. Gobe sai ka ga mun dawo pencil, jibi sai ka ga mun dawo old school, jibi sai ya dawo kaza.
Mun dawo baggy, mun dawo combat.
Su kuma ina? Su kawai yau in ka ga dama za ka saka kaza, gobe in ka ga dama za ka saka kaza.
Exactly.
Mu ko a nan mu ne muke da wannan matsala. Shi yasa za ka ga yara suna dagiya da sun ga wancan ya saka kaza su ma lalle sai sun so.
Wai dole sai sun sa ko?
A nan kuma za ka ga yara suke shiga lalle za ka ga suna ɗauke ɗauke ɗauke. Wannan za ka ga wannan ya je ya sata lalle irin by force. Wani kuma za ka ga mata ƙarfi da yaji sai ya cuci wani saboda so yake ya biya wa kansa wannan buƙatan. Ko ba haka ba ne? Wanda kuma abin da ya kamata kenan a ce kowa ya dinga zama inda Allah ya ajiye shi.
Gaskiya ne.
Indai artist ne kai akwai randa za ka iya zama irin wani big superstar in ka zama. In wani za ka tafi za ka je ka sai takalmi ƙafa 100. Ko ba haka ba ne? Different kind of shoes da sauransu, different kind of t-shirt da menene da sauransu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma me kuke ganin za ku gaya wa su yara masu tasowa irin wannan? To yanzu ku nan duk kun ja dala.
One day monkey go
Ko ba haka ba ne? Kuma nan mun kiyaye.
Sosai kuwa.
Eh. To yanzu me za ku ce da su yaran da su kuma irin waɗannan suke tasowa?
Eh, gaskiya shawaran da za mu ba su shine kawai babban shawara, ka san duk abin da mutum zai yi in ba Allah a ciki baya yiwuwa. Su ci gaba da addu'a kuma su ci gaba da hustling.
Gaskiya ne.
Saboda idan suna son su kai matsayin Nomis G ko kuma suna son su kai matsayin AK Tensis ko shi Aminu nawa Nasim ɗin ma ko kamar Redman, dole ne sai suna hustling sosai.
Eh. Gaskiya ne.
Eh, suna hustling sosai shine.
So, so yanzu dai kana ganin cewa dai ka ba shi shawara ba wai music kaɗai ba.
Idan kuma suna eh,
At least suna samun abin da zai dinga riƙe su.
eh,
Ko ba haka ba ne?
eh, eh.
Saboda because in kana aiki kana yin wannan za ka dinga samun kuɗin da za ka ɗan sayi kaya, ka ɗan sayi mai kuma kai ma ka ɗan taimaka a gida. Sannan kuma kai kanka za ka dinga ɗaukan nauyin kanka ko ba haka ba?
Wannan gaskiya.
To yanzu abin da za mu yi a nan wurin gidan 'yan hip hop muka shigo gaba ki ɗaya.
Gaskiya ne.
Yauwa to ya kamata a saka mana wani kiɗa. Mu dai kiɗan so muke muji daga ko ina ma ya ɓullo.
Eh,
Kai kuma AK 10 dama the guest ɗin kenan ko? Kawai sai ka ba mu flows kawai.
eh. To wannan ba matsala.
Eh, okay?
To a bani kiɗa.
Okay. To let's go.
Alright.
I'm the hottest rapper, son, killing on the beat. Talking about the sound, Mr. Texas on the two, wanna tell, wanna do, wanna rock on the speed, yeah. Rapper on wanna deal, gonna know, all the niggas wanna feel me. What is bang blow? What you know about the rapper? AK Tenses, killing while the city got a few for the fortune. Money talk about it, and a few what a portion. Yeah, and I'm killing on your star shit. I'm king of the rappers. Rappers understand, and I may be Messiah, and I'm killing all your game, nigga. I know be town boy, I know be come boy, I know be come boy, no, I know be brother boy, 'cause I'm killing on the street from the street balls, and I'm king of the swag, and I'm killing the tire, killing on matata, you know I'm the cooler.
Yeah.
Busting number 12, 'cause you know I'm never fly, yo. You wanna know about the name, make it 10-6.
What?
You wanna know about the tree when I belong. I'm killing all the niggas on the feel for the still God.
What?
I'm killing all the niggas on the feel for the still.
Yeah.
My girls never feel me.
Okay.
Come to the dance floor if you wanna feel me.
Hey.
Okay.
Kiss me, lick me,
Yeah.
What?
tease me, pop me.
Ah. Ah.
Talking about the shit that said that me, I'm pop shit.
To Red Man ya saka mara mana.
I'm the hottest rapper.
Red Man, okay, Red Man, let's go.
Yeah.
To.
Arewa gamu gamu ne, arewa gamu wayo Allah, arewa gamu gamu ne,
Eh.
Gamu, wayo Allah.
arewa gamu. Feel me? If you love me, call me Red Man. If you love me, call me Tensi.
Call me 10-6, yeah.
If you love me, call me Novice. If you love
Eh.
You want me, call me Nancy, me,
me, call me Nessim.
Eh.
Red Man, they gbadu collabo.
yeah.
Eh.
Tenses, they gbadu collabo. Keep the fire burn the
Eh.
On the weekend, oh,
wicked. We no want to see us prosper.
Yeah.
Allah ka samu ci gaba.
ka samu ci gaba, yeah, ka samu ci gaba, yeah.
Allah ka samu. Feel me? I never go love this music.
Okay. To Nasim, you go ya. Za ka ce wani abu ne na Nasim?
MTA go love this music.
Eh.
Oh, freestyle it?
No, anything da kake ganin za ka yi
Yeah.
Okay, so
saboda fans ɗinka ba kawai su kiyaye ne kawai. Su san dai kawai Nasim da yana nan ba babban yaro kenan.
okay. Man,
Eh, gaskiya ne.
fans out there, we're still rocking, man. We're still doing it big time,
Okay.
And Miss G in the house, yo.
you know, on a different level with my man AK106, you know, Miss G,
Yeah.
Yeah.
the Red Man, the J, you know.
Eh. Eh, to yayi kyau.
And before I sign out, let me just do this. Now send the bomb, Mr.
Okay.
Sugar Man. Fresh white clean like a Vatican. Oh Lord, yes, I'm the number one.
Yeah.
And Kano is the place where I come from.
Yes, I'm the number one. Come from.
Eh.
No be
Yeah, that's so.
To shi kenan yanzu AK ka gane yanzu muna cikin gidanka nan saboda na san cewa za ku tafi waɗansu ayyukan ku ne can daban ko ba haka ba?
That's so. Eh. Eh, wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Yeah.
Yauwa kawai dai ni na shigo ne kuma dama ina wa mutane alƙawarin cewa duk inda artist yake a cikin gari zan je in neme shi da sauransu. AK 106, zan so in ji a irin wani sako kake da shi ga artist da suke tasowa ko kuma akwai wani abu da kake shi da fans ɗinka kake son za su sani?
Mm. Eh, gaskiya alhamdulillah da farko a fans ina so su sani cewar duk abin da zan yi kuma duk kuma abubuwan da ya kamata mu yi, mu sa su su san muna nan, muna nan muna yi kuma muna nan muna working hard. Yanzu ma akwai studio wanda na riga na buɗe ma yanzu sabon studio na. I'm still working upon the studio. Idan na gama, in Allah ya yarda akwai aikace aikatai ko kuma in ce aiki wanda na riga na yi su suna ƙasa za mu sake su za su gan su in sha Allah.
Mm. To shi kenan.
Eh, wannan shi ne.
So yanzu a Nasim, ya ne akwai wani abu ne da za ka faɗa saboda ka san kafin mu tafi yanzu, ka san shi wannan an ce Mr.
Mm. Mm.
J ko ba haka ba ne?
Yeah, Mr. J.
J kuma yana da wata rawa da zai ce can ya ɗan ba mu.
Eh, in dai rawa ne J kuma
Mm.
Eh, kuna ji zan domin mu je mu ɗan kiyaye ko ba haka ba ne?
ai.
Gaskiya.
To saboda haka kafin mu je mu ga irin ainihin shi kuma job ɗin nasa shi wannan ɗin irin abin da Allah ya hore masa a yanzu a nan akwai abin da kake son za ka ƙara da shi?
Okay. Okay. Kawai in ce fans ɗina keep listening to AK Tenses, keep listening to Nasim, and keep watching
Mm.
Arewa 24.
H Hip Hop on Arewa 24.
Arewa 24. Eh, na gode, na gode. To masu kallo dai muna tare da ku dai cikin wannan shirin dai yanzu inda za mu ɗan tafi mu je mu ga shi wannan Mr. J, kuna kallon sa shi kan shi babban gaye ne kuma
Yo.
Babban yaro.
sannan yaran da suke tasowa ne kuma amma shi fa wannan is a big dancer fa. Babban dancer ne kuma a ƙarƙashin AK Tenses irin gudunmuwar da suke ba masu tasowa.
10-6.
Saboda haka za mu ɗan tafi yanzu mu je mu tafi. Akwai abin da za ka ci kafin mu je mu ba su daga kalli kyamara mana akai?
Eh.
Eh, just say something, man.
Yeah.
Ah?
Nothing really, nothing really.
Okay, not really.
Nothing really.
Kawai wato sai dai za mu tafi ne kenan mu je mu ba su kenan ko?
Yeah. So,
Sai dai mu je mu kalli abin da za a je a can sannan mu dawo.
mm.
To masu kallo ku zo na a gaban talabijin da za mu je mu tafi mu ga da J man inda zai taka muku rawa. Ni ma kafin ya ɗan taka na ga zan ɗan taka sai in.
Yeah. Lega. Exclusive. It's DJ Exclusive. Yo. Exclusive. DJ Exclusive. Lega. Yeah.
Let go. Yeah. Bangolo. Give them Bangolo. We dey give them Bangolo. Anytime when we come, we give them Bangolo. Like that. Everybody now. Wine to this DJ Exclusive. Dance to this. We bombing the place like explosive. My people wine to this. See my own DJ Exclusive. Last time I went to the exclusive. Like that. Kehinde, Laide, Awatide, Ọtí Múnádé, yeah, Kehinde, huh, Laide, Ọtí Múnádé, Lago, yeah, Lago.
Mastercraft on the beat.
Bangolo. Give them Bangolo. We dey give them Bangolo. Anytime when we come, we give them Bangolo. Like that. Yeah, number one, number one, champion, champion. Anytime we come, the people them run. See everybody king in the town. Number one, number one, champion, champion. The girls them know me king in the town. That's why the people want to get down. See,